Akwai wata shubaha da ya kamata mu ba da amsa a kanta sai mu tashi. Da akwai wata magana da ɗaya daga cikin malamanmu na sunna Dr. Jalo Jalingo yayi, wadda da yawan 'yan ɗariƙa ba su fahimce ta ba, sai suka tafi suna ta murna ana ta rawa kai akan cewa ashe duk wa'azin da ake mana akan cewa muna yin bid'a, ashe mu Ahlus sunna ne ma, saboda Dr. Jalo ya ce a cikin da'ira, a cikin zaure na Ahlus sunna ana saka 'yan ɗariƙa. Ba su fahimci maganarsa ba. Da sun fahimci maganarsa da kuka ya kamata su yi, domin ba yabo bace ba wannan maganar, suka ce. Suka ce a ce ɗan ɗariƙa ma yana cikin wannan zaure na Ahlus sunna. Za mu karanta a littafi, amma kafin mu karanta a littafi bara mu yi bayanin ta gwari-gwari yacce za mu gane. Idan muka ɗauki kalmar bida'a, tana da ma'ana guda nawa? Guda biyu. Tana da ma'anar lugha, tana da ma'ana ta istilahi, yaren shari'a. A lughan aka ce bid'a ana nufin kawai kirkira, samar da wani abu da yake sabo da da babu shi, kamar a kirkiri babur, kamar a kirkiri mota, jirgin sama, ko da sauran ire-iren waɗannan abubuwa. Kirkira kuma addini a yaren istilahi na bid'a shine kirkirar wani abu a cikin addini. Tariqatun fi dini muhtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu bisuluki alaiha almubalaghatu fi ta'abbudi lillahi ta'ala. Ka kirkiri salati, ka kirkiri maulidi, ka kirkiri kaza. Wa'annan abubuwa bid'a ne addini. Kaga wannan bid'a a lugha su mota su jirgi, bid'a addini su maulidi su wazifa. To sai wata ran na ce maulidi bid'a ne, a daina yin maulidi. Sai mai maulidi yake jin haushi na. Kwatsam wata ran sai ya ji na ce hawa babur bid'a ne a lugha. Kawai wata ran kuma kawai sai ganna a mashin. Sai ya fito ce shikenan kai ma kayi bid'a, daga yau ka ƙyale ni in yi maulidi na. Dan Allah wannan tafa masa ya kamata a yi ko tausaya masa ya kamata a yi? Ya zama abin tausayi. To shine abin da suka yi wa maganar malam Dr. Jalo. Lafazin Ahlus sunna shi ma yana da ma'ana guda biyu ne. Akwai ma'ana ta gama gari, da akwai kuma keɓantacciyar ma'ana da ita ce take a yaren malaman shari'a. Ma'anarsa ta gama gari ana nufin mutumin da ya yadda da Abubakar da Umar da Usman a matsayin khalifofin manzo Allah. To ɗan shi'a yana kallon wannan ya ce da shi Ahlus sunna. Ko da wannan mutumin ba mu'tazile ne, ko da wannan mutumin ba khawarije ne. Mun gane ba? Saboda haka kaman ka ce wani istilahi ne aka kirkire shi na rabewa tsakanin ɗan shi'a da wanda ba ɗan shi'a ba. A wannan yaren na awam, yare na awam na gama gari, idan aka ce Ahlus sunna ana nufin wanda ba ɗan shi'a ba, wanda ya yarda da khalifancin Abubakar da Umar da Usman, shine ma'anarta. Saboda haka da aka ce Khawarij sun shiga makarantar Ahlus sunna, sun ci abin da Bahaushe yake cewa albarkacin kaza kadangare yake shan ruwan tulu. To wannan ai kaga yadda da khalifancin Abubakar da Umar da Uthman ai aqida ce ta Ahlus sunna. To dan albarka sun yi imani da wannan aqidar ta Ahlus sunna, sai su ma aka shafa musu sunan Ahlus sunna. Mun gane yadda concept din yake? To bara mu ji shi a littafi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Minhajus Sunna juz'i na 2 shafi na 221, wanda asalin Minhajus Sunna mun san raddi ne. Raddi ne yake yi wa Ibn al-Mutahhir al-Hilli da ya rubuta littafin Minhajul Karama, yayi wa Ahlus sunna sharri, ya zagi sahabbai, yayi wa yayi karerai. To shine Ibn Taymiyyah ya rubuta masa Minhajus Sunna, yana raddin littafin sa Minhajul Karama. To a ciki sai Sheikhul Islam yake cewa fa lafzu ahli sunnati, kaga lafazin Ahlus sunna yuradu bihi man athbata khilafatal khulafa'i thalatha. Akan faɗi lafazin Ahlus sunna ana nufin kawai wanda ya yadda da khalifancin sahabban nan guda uku, Abubakar da Umar da Uthman. Fa yadkhulu fi dhalika jami'u tawa'if illa ar-rafida. To duk waɗansu tawa'if, tawagogi hatta na 'yan bid'a za su shiga cikin wannan ma'anar.
In ban da 'yan Shi'a. Kaga a nan tunda ya ce jami'ut tawa'if, kaga zaka iya cewa hasu Tijjaniya, al-asha'ira, hasuwa ne duka za su shiga, tunda ya ce jami'ut tawa'if, inda sun yadda da Abubakar da Umar da Uthman, to ana iya itlaqin sunan Ahlus sunna akan su, amma da ma'anar gama gari. Mun gane wannan ko? Sai ya ce wa qad yuradu bihi. Sannan akan iya faɗar Ahlus sunna da ma'ana ta biyu, ana nufin ahlul hadisi was sunnatil mahdha, ma'abota hadisi da kuma bin sunnar Manzon Allah zallatta. Fala yadkhulu fihi illa man yuthbitu sifati lillahi ta'ala. To a cikin wannan ma'ana ta biyu babu wanda ake shigar da shi cikin ta sai wanda yayi imani da aqidar Ahlus sunna a babun sifofin Allah. Wa yaqulu, har ya dinga cewa innal qur'ana ghairu makhluq, hakika alqur'ani ba halitta ba ne, zancen Allah ne. Wa inna Allaha yura fil akhirah, ya ce Allah za a gan shi ran lahira, sabanin ma cewa ba za a ga Allah ba. Wa yuthbitul qadar, kuma ya tabbatar da cewa Allah tabaaraka wa ta'ala shi ya halicci kaddara, ya san komai. Wa ghayra zalika, malam ya ce da wani wannan aqidar min al usulil ma'rufati inda ahli al hadisi was sunna, da kuma wani wannan cikin aqidu na ahli sunna, wanda ita ce ta'arifin da muka kawo daga wa Ibn Hazm a sama, shine ta'arifin da muka kawo daga al-Imam Ibn Kathir, shine ta'arifin da malamai suka faɗa, wannan shine Ahlus sunna a ma'ana ta biyu. To Ibn Taymiyyah, me yasa ka kawo mana wannan ma'anoni guda biyu? Sai ya ce wa hadhar rafidi, amma wannan dan shi'an makiya sahabbai, yana nufin wa Ibn al-Mutahhir al-Hilli, ja'ala Ahlus sunnati bi istilahil awwali. Sai ya zo yana wani faɗar sunan Ahlus sunna yana amfani da istilahin farko. Shine istilahin wanne? Wanda suka yadda da khalifancin guda uku, wanda ya shigar da su khawarij ciki, su waye ciki. Sai ya ce wa huwa istilahul ammati, ya ce wannan istilahi ne na gama gari. Kaji sunan istilahin? To Malam Jalo da ya zo ya ce a wannan babban zaure na Ahlus sunna har ƴan Tijjaniya suna iya shiga, yana nufin suna iya shiga zauren gama garin Ahlus sunna. Ba wai yabo ba ne. Yaushe ne za a ce da kai Ahlus sunna ka zama abin yabo? Shine lokacin da ka zama kana da alaka da sunna a ma'ana ta nawa? A ma'ana ta biyu. Ita ce ma'anar da zaka ga malamai suna kawowa a matsayin ita ce tabbatacciyar ma'ana ta Ahlus sunna. Malami ɗaya kenan. Malami na biyu na ƙarshe shine ɗaya daga malamai ne, malami ne mu'asir, yanzu haka yana raye, yana Jami'atul Islamiyya ta Madina. Sunansa Malam Muhammad ibn Hussein ibn Hassan. Yana da littafi Ma'alim Usulul Fiqh inda Ahli Sunnati wal Jama'a, shafin sa na 17, yake cewa li ahli sunnati wal jama'a itlaqani. Idan aka ce ahli sunnati wal jama'a ana nufin ma'ana ne guda biyu, itlaqun amun wa itlaqun khasun. Akwai itlaqi ko zance da za a fice ahli sunna ana nufin ma'ana gamammiya, wancan zaure na gama gari da muka faɗe shi, da kuma akan faɗe ta da ma'ana ta musamman, ita ce rikakkun Ahlus sunna da suke kan aqida ta sahabbai ingantacciya. Sai ya ce wa ammal itlaqul am, itlaqi gamamme na zaure gama gari na Ahlus sunna, ya ce fa huwa muqabilu shi'a. Kaji ma'anar A warware.
Kenan.
Yace kawai ana nufin kai kana kishiyanta shi'a ne. Ka iya cire sunan Ahlus sunna din a wannan zaure na gama gari, sunan zaure ne, zaka iya cire Ahlus sunna daga ciki, sai ka sa masa zaure na masu kishiyanta shi'a, shikenan. Ta sauya zani.
Ce magana Dr. Jalo ilimi ne.
Ilimi Dr. Jalo yi. To su ƴan ɗariƙa ba su fahimta ba, shine aka fito ashe mu Ahlus sunna ne. A'a. Mun gane ko? Yace wannan fa yadkhulu fihi jami'u tawa'if illa ar-rafida. Wa amma al-itlaqul khas, amma itlaqi na musamman keɓantacce akan Ahlus sunna, fa huwa muqabilul mubtadi'a, shine itlaqi da ike kalubalanta dukkanin ƴan bid'a wa ahlil ahwa da masu bin son zuciya. Fala yadkhulu fihi siwa ahlul hadisi. A wannan gabar ba wanda za a cewa da shi Ahlus sunna shine abin yabo sai wanda suke masu bin tafarkin malaman hadisi al-mahdha zalla, wa alladhina yuthbituna sifati lillah, waɗanda suke tabbatar wa da Allah Tabaraka wa ta'ala sifa. To ga tambaya guda ɗaya malam ta ƙarshe. Ga littafin Kashiful Ilbas.
An faidatul khatmi abil.
Wannan littafin na Shehu Ibrahim ne, shafi na 180. Ga wata magana da yake faɗa akan 'yan bid'a ɗin, akan wayannan ƙungiyoyi na bid'a, ya nakalto ta ne yana tabbatar da ita.
Shehu ya ce a shafi na 180, wa alam kai sani anna usulal biɗi kama fi sharh al-arba'in an-nawawiyya lil faqih Ali ibn Sultan Muhammad al-Hanafi saɓa. Yace kai sani cewa tushen biɗa guda bakwai ne. Wannan bid'o'in da Annabi ya ce duniya al'ummarsa za ta rabu gida 73, biyu 'yan wuta ne, 72 'yan wuta ne. Yace wannan 72 in ka kasa su suna komawa ne zuwa gidaje guda bakwai. To shine kaga ya ce da su usulul biɗa, ya bai ce da su usulul ahli sunna ba? Tace tambayar farko. Ko ai ba wahala. Na farko ya ce al-mu'tazila, mu'tazilawa alqa'iluna bi anna al-ibada khaliqu a'malihim, sune masu cewa bayi sune suka halicci aikin su, wa yanfuna ru'yatal bari jalla wa ala, suna cewa ba za a ga Allah ba. Wa hum 20 firqa, ya ce wayannan su kaso 20 ne su akan kin kansu. Yace wa shi'a, akwai 'yan shi'a al-mufrituna fi mahabbati Ali radiyallahu anhu, wa hum 22 firqa, su kuma su 12 ne. Ya kawo wal murji'a, ya kawo khawarij, ya kawo najjariya, ya kawo jabariya, ya kawo mushabbiha. Kaga wayannan duka kungiyoyi ne na 'yan biɗa ko? Sai ya ce fatilka 72 firqa fin nari. Sai ya ce kaga wayannan firqokin duka da na kawo maka guda 72 kenan, gabaki ɗayan su 'yan wuta ne. Ashe ba ahlus sunna ba ne, 'yan biɗa ne. Wannan Shehu Ibrahim ne yake tabbatarwa ko? To ya kai bu zama ahlus sunna ba? Sai ka ce saboda ba su shiga cikin zurin ahlus sunna ba a ma'anar malamai, a ma'ana ta musamman ta ahlus sunna, sun zama 'yan wuta ma ƙarshe. Saboda me? Wancan title ɗin na zauren farko da aka ce da su ahlus sunna, ba wai ana nufin su ɗin ahlus sunna ba ne mabiya sunna, ana nufin su ɗin suna amsa sunan sunna ne a ma'ana ta gama gari. Albarkacin sun ɗan sana da wata aƙida ta ahlus sunna ta girmama khalifancin Abubakar da Umar da Usman, su ma sai ake ce da su ahlus sunna. Albarkar ahlus sunna na haƙiƙa suka ɗan raɓa, sai su ma ake gaya musu sunan. Ina jin abin ya fito fili. Lajnatu da'ima ta ƙasar Saudiya ko? Ga wani layi biyu za mu karanta na fatawar da ta fitar dangane da abin da ya shafi ɗariƙar Tijjaniya. Shin ɗariƙar Tijjaniya a fatawar duniya tana cikin firak na ahlus sunna ko ba ta ciki? Ga abin da yake cewa, akwai Malam Habibu Gusau ya kawo, ya nakalto wannan ma a cikin Ila Kitabillah nasa, shafi na 14. Yake cewa alfirqatu tijaniya, kaga ƙungiyar Tijjaniya, min ashaddil firaqi kufran wa dalalan, tana cikin tawaga da suke mafiya kafirci da bata, wabtida'an fid dini, da kuma yin biɗa a cikin addini, lima lam yashra'ahu Allah subhanahu wala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Kuma suna cikin mafiya tsananin ƙungiyoyi wajen ƙirƙirar biɗa da Allah bai shar'anta ta ba ko manzon Allah a cikin addini. Waccan wazifa da muka faɗa wasan yara ce a Tijjaniya, wasan yara ce. Akwai sanda aka tambayi Shehu Tijjani akan maganar Abul Abbasil Mursi. Aka ce Shehu Abul Abbasil Mursi ya faɗi wata magana, ya ce wai lauku shifa an haƙiƙatil waliyyi la ubida, da za a yaya haƙiƙanin waliyi bauta masa za a yi. Wai Shehu Tijjani me ake nufi da wannan maganar? Sai ya ce ai ba laifi a cikinta, ma'anarta shine li'anna awsafahu min awsafi ilahihi wa nu'utahu min nu'utihi. Yace ai waliyi da za a yaya haƙiƙarsa bauta masa za a yi, saboda irin sifofin Allah ne da shi, kuma irin kamannin Allah ne da shi. Li'annahu yansaliku min jami'i sifatil bashariyya wa yatahalla bi akhlaqil ilahiyyati zahiran wa batinan. Yace ana subale waliyi ne daga dukkanin wata sifa da ka sani ta ɗan adamtaka, a caɓa masa ado da sifofin Allahntaka. To a wannan lokacin da za a yaye maka haƙiƙarsa, da Allah zaka gani, da Allah zaka gani, saboda sifofinsa irin sifofin Allah ne, kamanninsa irin kamannin Allah ne. A cikin Jawahirul Ma'ani ya kawo labarin wata haɗuwa da aka yi tsakanin Annabi Harun alaihi salam wai da Ibn Arabi. Wai sai Annabi Haruna yake cewa Ibn Arabi, Ibn Arabi yake cewa Annabi Harun, yace lokacin da Annabi Musa Yazo yana jan kaɗin nan kana yabna umma la ta'khudh bi liyati wala bi ra'si. Yace da ya zo yana jan kaɗin nan kana cewa wala tushmit biyal a'da. Yace wai ainal aduwwul ladhi tushiru ilayhi. Sanda Annabi Musa ya dawo daga ganawa da Ubangiji, ya tarar da Samir ya batar da mutanen gari. Ai Annabi Musa yadda alwah din yayi, ya kamo dan uwan nasa. Sai yake cewa kakka sa makiyasi min dariya mana ya dan uwana Musa. Wai sai Ibn Arabi yake tambaye Annabi Haruna, wai wannan aduwu din abokin gabar da kake nuni da shi wai waye? Dama akwai wani abu, fa hal thamma shay'un kharijun anillah? Dama akwai wani abu wai ba Allah ba ne ba shi? Har ya zama na wai ga mutum, ga Allah, ga masoyi, ga maki. Wa hal thamma shay'un kharijun anillah? Akwai wani abu da yake shi ba Allah ba ne? Wai sai Haruna ya ce da shi, ai kawai dai na faɗa ne, amma duk abin da ka gani Allah ne. Shi yasa wannan yaran da kaga suna wannan aqida ta cewa kowa Allah ne, a rubuce ike tab a cikin littafi, a cikin littafin kuma na ɗariƙar Tijjaniya. Wannan littafin irin wannan abun yana nan a cikin Samaƙil Fal Kashiful Ilbas. Shine littafin farko da Shehu Ibrahim ya fara kawo shi Najeriya. Shine littafin farko da ya fara rubuta. A ciki ya koyar da tarbiyatul azkar, wanda idan ka je kai azkar din zaka zama Allah ne kai. A ciki ake maganar wali yana da wata irin daraja da idan baya son mutanen gari su gane cewa shi waliyi ne, sai ya sifanta da sifofi na fasikanci. Wali sai ya dinga zina, wali sai ya dinga sata, wali sai ya dinga abubuwa na alfasha. Sai a ce, ya waliyin Allah, me yasa kake waɗannan abubuwa na fasikanci? Sai ya ce, na yi shi ne istitaran anil amma, na yi ne don na tawalu'u, na ɓoye kaina kada mutane su gano ni waliyi ne. To don kada a gano ni wali ne sai ne tawalu'u na dinga saɓo, kuma saɓan irin wannan. A cikin Al-Ibriz, shi ma Shehu Tijjani ya kawo ta a cikin Jawahirul Ma'ani. Wani daga cikin shehina yana son zai jarraba ɗalibinsa, yana da ɗalibai a zawiyarsa, sai ya ce bara ne testing trust ɗin wa'annan ɗaliban a kaina, shin sun yadda da ni ko ba su yadda da ni ba? Sai wata ran suna zaune a zawiya, sai ya zo da wata karuwa, sai ya musu sallama, sai ya shiga irin ɗakin da yake jikin zawiya a gabansu. Da suka shiga sai suka ji malam yana alfasha da ita. Wannan fa a rubuce karama ce. A'a, ɗaliban nan sai wannan ya kalli wannan, kai dama malam haka yake, sai wannan ya tashi sai ya tafi, sai wannan ya tashi sai ya tafi, sai da kowa ya watse da zawiyar, mutum ɗaya aka bari. Sai malam ya je ya gan shi, wane je ka ɗebo mun ruwa da Allah zan ɗanyi wanka. Sai ya je ya ɗebo ruwa ya kawo masa, sai suka yi wanka, mata ta zo ta tafi. Sai malam ya fito ya ce ina ragowar? Ya ce ai malam sun ga abin da ka aikata, sun ce ba su iya zama tare da kai ba. Sai ya ce to duk sun faɗi jarabawa, kai kaɗai ne ka ci jarabawa. Na yi ne don na jarraba imanin ku dama. Ai wannan ɗin da ka ganta ai ba mutum ba ce, duniya ce na sawwara ta a matsayin mace. To duniya ce ya sawwara ta a mace, lahira suka je aka yi abin? Sai dai ko lahira suka je. Malam ire-iren waɗannan abubuwan suna nan a rubuce. A kawo maka wali karamarsa, sai in mutum ya zo da jaka, dabba jaka, zai sauke kai, karɓi jakar ya kewaya baya ya biya buƙata da jakar. Karama ce. Waliyi ne amma tsirara yake yawo a karwakallahu, babu kaya a jikinsa. Waliyi ne zai hau mimbari ranar juma'a zai ce ashhadu an la ilaha lakum illa iblisa alaihi salam. Akwai wanda ya taɓa yin wannan. Masallacin ya dare aka fita, sai ya zauna ya zara takobi ya ce duk wanda ya zo kusa da ni kashe shi zan. Har lokacin sallar juma'a ya wuce bai sallah ba. Sai mutane suka dawo daga masallatan juma'a na gari gari, wajen gari guda 7. Duk wanda izo sai ya tarar da wali, sai ya tarar da mutane. Me ya faru? Sai su ce ai wane ne kafirci a cikin masallacin nan. Wane wanan? Malam wane ce ai mu kuma a can garin shi ya mana sallah ai. Wajen gari 7 din shi ya sallah a lokacin, nan kuma gashi a zaune akan minbari bai sallah ba. Haka suka mai da addinin ya zama wasa. Haka suka yi wa addinin ayaga. Kuma ran da duk zaka fito ka tsoratar akan irin wayannan abubuwan ko ka hana wayannan abubuwan, sai mutum ya zaci wai so kake ka bata shi ko ka bata masa rai.
Ba haka ba ne. Addini ne manzon Allah sallama ya zo da shi tsarkakakke wankakke. Suka sadaukar da duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su na dukiya da lafiya da rayuwarsu. Aka kashe wasunsu, wasunsu suka kashe iyayensu da hannunsu, wasu suka kashe ƴan uwansu na jini, wasu suka rabu da garinsu da danginsu, suka kafa addinin, suka yaƙi shirka. Malam, yau wani ya zo salin alin ya gaji addinin nan a cikin gidansu ana yi. Bai taɓa tsaka ko tsinke da sunan zai yaɗa addini ba. Ya tashi garinsu garin musulmi. Amma aikinsa, ƙoƙarinsa, ya zai ya ruguza wancan ƙoƙarin na manzan Allah. Ya zai ya ruguza wancan aikin na sahabban manzan Allah. Ai mafi ƙarancin abin da za ka yi, ka nuna kishinka akan wannan ƙoƙarin na sahabban manzan Allah. Ka ba da kariya wa hadisan manzan Allah sallama da wannan addini ka cokan ɗinsa. Yadda in ka je lahira annabi zai alfahari da kai. Amma kai shiru ana wa addini irin wannan hawan ƙawara. Wannan iyaka ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya akai maka magana. Ba a maganan sauran 'yan bid'a kuma. Yanzu wanda yake kan ɗariƙar Tijjaniya na idan ka ce da shi ɗan bid'a, ai taimaka masa ba kai. Ka yi masa ragi wallahi. Domin abubuwan da suke a kansa, kamar yadda wannan ita ce fatawa ta lajnatud da'ima, kusan ta kai su ga kafirci. Illa iyaka ka iya cewa ta ɗariƙar ba duka ne suke a haka ba. Akwai inda sun santa a haka take kuma suna yin ta a haka. Akwai wanda kuma ba su santa ilimance ba, su dai suna zuwa dai su yi wazifar su, su dan yi kaza. Ga wayannan ba za ka yi musu wancan hukuncin ba, dan ba ma su san me a ciki ba. Daidai a hakan dai kai ta musu ƙoƙari ka nuna musu cewa ba haka ake ba, ga sunnar Manzon Allah ita ce daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, ya tabbatar da mu akan wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya raya mu da ita, ya kashe mu da ita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dukkanin abin da itanadi na gwaggwaban lada da arziki a kabari da morewa a ranar lahira ga duk waɗanda suka je masa da wannan kyakkyawar aƙida da wannan tafarki miƙaƙƙe na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.